أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ويهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Barkanmu da sake haɗuwa a nan masallacin Malam Hassan na Atutu, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, da ke nan unguwar Zonfo da ke tsakiyar garin Abuja. Ci gaba da karatu da muke a kan hukunce-hukuncen da suka shafi azumi, wanda muka yi wa take da guzurin mai azumi, daga cikin wannan littafin na Almuntaka lil Hadisi fi Ramadan. Yau muna nawa ga watan azumi? 13 ko 12 ko ba shakka wannan karan? 13, 13, 13 ga watan azumi Ramadan, shekara ta 1447 Hijiriya. A wannan shine darasi na tara, saboda ba ma yin karatu ranar Asabar da ranar Lahadi. قال الله تعالى: وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الدنس. شافنا 45. معنى الخيط الأبيض والخيط الأسود. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wakulu washrabu, ku ci gaba da ci, ku ci gaba da sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, har sai kun bambanci tsakanin farin zare da bakin zare daga alfijiri. Idan za a yi fassara ta harafi, shine ma'anar fassara ta ayar, amma abin da ake nufi har sai kun bambance fari na ketowa alfijiri da kuma baki na dare. To wannan ayar, wannan darasin malam ya kawo mana shi don ya fito mana da waccan ma'ana. Wa an Uday ibn Hatim, daga Uday dan Hatim radiyallahu an, Allah ya kara masa yadda, lamma nazalat, lokacin da Allah ya saukar da hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, lokacin da Allah ya saukar da wannan ayar, amattu ila iqalin aswad, ay hablin aswad, wa ila iqalin abyad, sai ya je ya samu farin zare ko farin igiyarsa da baka igiyarsa. Faja'altuhuma tahta wisadati, sai na je na ajiye a ƙarƙashin fulona, in ji sahabin. Faja'altu anzuru fil layli fala yastabinu li, sai in ɗauko su sai in duba in gani, shin zan gane wanne ne fari wanne ne baƙi. Fagadautu ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na zo, fa zakartu lahu dhalik, sai na zo washe gari, na zo nake ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin wannan. Faƙala inna ma zalika sawadul laili wa bayadun nahar, abinda ake nufi da ayar shine baƙin dare da kuma hasken safiya ko hasken asuba. Muttafaqun alai. Wato shi a tunaninsa ana nufin kai ta ci kai ta sha har sai gari ya haske, ta da zaka iya bambancewa farin zare da baƙin zare. To sai gari ya yi me? Ya waye. Sai manzo Allah ce ba haka ake nufi ba, abin da ake nufi shine sai hasken alfijir ya keto a cikin duhu na dare. Alfawaid wal ahkam, fa'idoji da hukunce hukunce. Al-awwalu hirsu sahabati radiyallahu anhum ala tatbiq al-awamir ar-rabbaniyya, wato jajircewar sahabbai gurin ɗabbaka duk wani umarni na Ubangiji. Wal mubadaratu lil amali bima yatanazzalu ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam min al-Qur'an, da gaggawar aiki da abin da aka saka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na al-Qur'ani. Wa ja'a fi ba'd riwayat al-hadith, ya zo a wata ruwayar hadisin, anna Udayan, anna Adiyan, shi sahabin Adi, qala ya Rasulullah, ya manzon Allah, qad hafiztu kulla shay'in awsaytani bihi, Da abin da ka gaya min ko da abin da kai mana bayani rannan na riƙe. Ghayr al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, sai dai maganar farin zaren nan da bakin zare ban fahimce da lamarin yake ba. Inni bittul bariha ma iya khaytani, wato kwana na jiya da zare na guda biyu. Anzuru hadha marratan wa ila hadha marratan, in duba wannan in kalli wannan in kalli wannan. Fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya murmushi ya ce, innamal khaytul abyad min al khaytil aswad alladhi fi sama. Khaytul abyad da khaytul aswad wanda ake nufi shine wanda yake sama. Wa balaga min hirsi Adiy radiyallahu anhu wa inayatihi bi hadha al-amr, wato kuma ya kai dagewar Adi da kulawarsa da wannan labarin, an ja'ala al-iqalaini tahta wisadatihi, ya sanya zaren guda biyu a ƙarƙashin fulansa. Asani, matsala ta biyu, adamu takallufi sahabati radiyallahu anhum bi su'al, wato rashin ƙetare iyaka na sahabbai Allah ya da su gurin tambaya. Illa idza ashkalat alaihim almasailu allati tata'allaqu bi ibadatihim, sai dai ibadojin da suke yi musu iskali wanda suka ta'allaka da bautarsu. Walidhalika ijtahadu fi fahmi al-ayat al-qur'aniyya, wadanne yasa suka yi ƙoƙari gurin fahimta ayoyin alqur'ani. Falamma ashkala alaihim dhalik, abin da ya shiga musu duhu, sa'alun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, sai su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa hakaza yanbaghi an yakuna al-muslim, haka nan ya kamata musulmi ya kasance mutamathilan lin-nusus, yana ƙoƙarin aiki da nassoshi, ghayra mutakallifin lis-su'al, ba mai yawan tambayoyi ba. Wa yas'alu amma ashkala alaihi, kuma yana tambaya akan abin da ya shiga masa duhu, mimma ya ta'allaqu bil amali alladhi yuqarribuhu ila Allah ta'ala, na abin da yake da alaka da aikin da zai kusanto da shi zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Fa'ida ta uku, anna ma'ana qaulihi ta'ala, ma'ana faɗin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, ai ma'anarsa shine hatta yadhhara bayadun nahari, har sai hasken asuba ya huɗu, min sawadin laili, daga duhun dare. Wa hadha al-bayanu yahsulu bi tulu'i al-fajr as-sadiq, wannan bayanin yana faruwa ne ta hanyar futowa alfajir as-sadiq, alfajir na gaske. Akwai abin da malamai suke cewa alfajir al-kadhib. Alfajir as-sadiq shine ainihin alfajir wanda yake ketowa, akwai dan wani haske da dan gari ke kaɗan kafin haske ya fito na alfajir. To ha ana magana hasken alfajir ne na ƙarshen, shine alfajir as-sadiq. Arabi'u, fa'ida ta huɗu, annal masail al-mushkila, wato matsaloli da suke da iskali, wal alfaz al mushtabiha, da lafazuzzuka masu kamanni, yus'alu anha ahlul ilmi rasikhin, ana tambayar malamai wanda suke ƙwararru a kansu ne. Khamis, na biyar, fi hadhihi an-nusus dalalatun ala anna ma ba'da al-fajr min an-nahari wa laysa min al-layl, wato da abin da ya biyo bayan hudowa alfajir ya shiga cikin hantsi ko ya shiga cikin rana, baya daga cikin dare. Asadis, mas'ala ta ko fa'ida ta shida, anna ghayatul akli wa shurbi tulu'ul fajri, maƙura da mutum zai kai yana ci yana sha shine hudowa alfajir. Falau tala alfajr wa huwa ya'kulu wa yashrabu fa nada'a tamma sawmuhu wa law istamarra, wato idan mutum yana ci yana sha alfajir ya keto, to a nan gurin sai ya ci gaba da azumi. Walau istamarra, da zai ci gaba bayan hudowa alfajir, fasada sawmuhu, azumin sa ya ƙare. Wato mutum zai ta ci ta sha har alfajir ya keto, daga alfajir zai dakatar. Amma in ya haura alfajir yana sane, to ba shi da azumin wannan rana. Allahu ta'ala a'lam. Za mu shiga darasi na 14. Iftarul ha'id wa qada'uha. Yaushe ne mai jinin al'ada take saukewa azumi, kuma yaushe ne ya kamata ta rama?
An Mu'adha binti Abdullahi al-Adawiyya, an karɓi wannan hadisin daga wata mata da ake cewa Mu'adha yar Abdullahi al-Adawiyya rahimahullahu ta'ala, qalat, tace: sa'altu Aisha radiyallahu anha, na zo na tambayi Ummul mu'minin Aisha, Allah ƙara mata yadda. Fa qultu, sai nace: ma balul ha'idi taqdi sawma wala taqdi sala? Menene yasa mai jinin al'ada tana biyan azumi amma kuma ba ta biyan sallah? Faqalat: a haruriyatin anti? Ke baharoriya ke kina daga cikin mutanen Haror ne? Qultu: lastu bi haruriya. Sai ta ce ni ba haruriya bace ba. Haruriya a wani gari ne Haror wanda Khawarij suka fita, a 'yan tawayen da suka fara yin tawaye zamanin Sayyidina Ali, suka kafarta Sayyidina Aliyu, suka kafarta wasu daga cikin sahabbai, suka je wannan garin suka zauna. An gane aƙidar su irin aƙida ce ta 'yan takfiri na yanzu masu kafarta mutane. Don haka su da suka je suka zauna sai suka ɗauki tsanani a cikin addini. Cikin tsanin da suka ɗauka a cikin addini suna wajabta wa mai al'ada rama sallah. Tunda mai al'ada ba ta yin sallah, to ki lissafa duk sallar da baki ba lokacin al'ada za ki rama ta. Ta zo ta yi wannan tambaya, sai Ummu na Aisha ta ce: a ke ma kina daga cikin mutanen Haror ne? Kina daga cikin 'yan tawaye ko kina daga cikin 'yan takfiri? Qultu: lastu bi haruriya, tace ni ba a cikin su nake ba, walakin ni as'al, kawai dai tambaya nake. Qalat: kana yusibuna zalika fa nu'maru bi qada'i as-sawmi wa la nu'maru bi qada'i as-salah. Tace irin wannan jinin ya kasance yana samun mu lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai akan umarce mu da mu biya azumi amma ba a umartan mu da murama sallah. Rawahu Shaykhani, Bukhari da Muslim duk sun rawaito wannan hadisi. Wa fi riwayatin litirmizi, a riwayar Tirmizi, an Mu'adha ta sa'alat Aisha radiyallahu anha, daga ita dai Mu'adha din ta tambayi ummuna Aisha, Allah kara mata yadda, a taqdi ihdana salatuna ayyama mahidha? Take tambayta ɗayar mu za ta biya sallarta ne na kwanakin al'ada da bata ba? Qalat: a haruriyatin anti? Tace a ke kina daga cikin mutanen Haror ne? Kina daga cikin Khawarij? Qad kanat ihdana tahidu fala nu'maru bi qada'i. Ɗayar mu ta kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana yin al'ada kuma ba a umartar mu da murama sallah. Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat, daga ummuna Aisha Allah ya kara mata yadda tace: kunna nuhidu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance muna yin jinin al'ada a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ya amuruna, sai ya umarce mu, bi qada'i salati, cewa mu rama sallah. Wala ya amuruna wala fa ya amuruna bi qada'i siyami, sai ya umarce mu murama azumi. Wala ya amuruna bi qada'i salati, amma baya umartan mu da murama sallah. Dama asali idan sahabi ya ce an kasance ana umartar mu mu yi kaza ko kada mu yi kaza, me yake nufi? Wa yake umartar su? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma ya ce mun kasance muna yin kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, yana nufin a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga duk ruwayoyin baya cewa ta yi ana irin wannan yana samun mu, kuma sai a umarce mu da murama azumi, ba a umartar mu da murama sallah. Kaga ruwayar Bukhari da Muslim ta farko a bata sarraha ba. Ruwayar Tirmizi ita ma cewa ta yi a ɗayar mu tana yin al'ada amma sai a umarce ta da ta biya azumi, ba a umarta ta ta biya sallah. Amma a wannan ruwayar sai ruwayar ta sarraha cewa mun kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna yin jinin al'ada kuma mai tsarki, yana umartar mu da mu biya azumi, baya umartar mu da murama sallah. Qalat wa qala hadithun hasanun. Thumma qala Tirmizi Wal amalu ala hadha inda ahli al-ilm, ya ce wannan shine abin da duka malamai suke ba da fatawa akai. La na'lamu bainahum ikhtilafan, babu saɓani a tsakaninsu. Anna al-ha'ida taqdi siyama wala taqdi as-salah, wato mai jinin al'ada tana biyan azumi kuma ba ta biyan sallah. Wa qawlu Aisha radiyallahu anha, fada ummuna Aisha, a haruriyatin anti? Matambayar take wa ita wannan matana cewa ke baharoriya ce, da garin Haror kike? Malam ya ce huwa istinkarun li su'aliha hadha, tana inkari ne da irin tambayar da take mata. An gane? Wai yanzu mutum yanzu ma tambaya irin ta in shi'a, sai ka ce masa kai dan shi'a ne kafin ka bashi tambaya. Wani zai mana tambaya a nan irin abubuwan da fahimta ce ta in shi'a. To ga mai yiwuwa mu fara tambayar sa mu ce kai dan shi'a ne, ce a'a ba dan shi'a ba ne ni, kawai dai tambaya nake yi. Gani? To shine inkarin. Wal haruriyatu firqatun min al khawarij, ya ce haruriya wani ɓangare ne daga cikin khawarij, mansubatun ila baldatin tusamma Harura'a, wadda ake jingina su ga wani gari da ake cewa Harura. Wa hiya baldatun qaribatun min al-Kufa, wani gari ne can a kusa da Kufa. Kana awwalu khurujihim minha, daga wannan garin suka fara fitowa. Gane? Kamar mutanen can ne na gabas suka ce, to kai mutumin Maiduguri ne, amma kana nufin su waɗancan gabasawan. An gane? Wa kana indahum tanattu'un wa tashaddudun, sun kasance suna da tsanani da wuce gona da iri a addini. Wa ba'dhum kana yujibu ala al-ha'id qada as-salati al-fa'ita zaman al-haid. Wasun su saboda tsananin su suna wajabta wa mai jinin al'ada rama sallah a lokacin al'ada. Khilafan lil ahadis, sabanin hadisi, wal ijma', kuma sabanin abin da malamai suka ijma'i akai. Walidhalika sa'alata Aisha bi hadhihi sigha, dan haka ne Aisha ta tambaye ta akan wannan sigatul asigal istinkariya, siga ta inkari. Ay hal anti minhum, kina cikin su ne? An gane? Da haka mafhumin waɗannan hadisan gaba ɗaya shine mai jinin al'ada idan tana yin jini tana saukewa azumi, tana ajewa sallah. Ma bayan sallah za ta rama azumi, amma ba za ta rama sallah ba. Alfawaidul ahkam, fa'idoji da hukunce-hukunce ƙarƙashin wannan darasi. Tahrimu tanattu wal ghuluw fi din, haramcin ƙetare iyaka da guluwi a cikin addini. Wujubul wuqufi inda nusus, da tsayawa inda nasi ya tsaya. Wal amali biha, da aiki da shi. Wal akhdhi bi rukhasillahi ta'ala, da kuma yin ƙoƙari riko da saukin da Allah ya bayar. Allati rakhasaha li ibadihi, wanda ya sauƙaƙawa bayinsa. Kama annal ghuluwa madhmumun, kamar yadda ƙetare iyaka abin zargi ne, fattafallutu min ad-din madhmumun aidan, wato kasawa a cikin addini shi ma abin zargi ne. Haka da azumi, wanda ya zo ya ce shi azuminsa 24 hours zai yi, ba daidai ba ne, ya yi guluwi a cikin addini. Sai mu ce wannan irin azumin ka ne, ba irin azumin da Allah ya yi umarni da shi ba a yanzu. Wanda kuma ya zo ya ce shi azuminsa zai yi na irin na 'yan mushan, daga ƙarfe asuba zuwa me? Zuwa ƙarfe 12 na rana. Lokacin da muke zuwa banki, sai ba nasari sai ce maka wai azumi yake yi, wai ƙarfe 12 ne, ƙarfe 12 ne lokacin buɗe bakinsa. Wai su ma suna azumi, amma su azumin su zuwa me? To ban san inda suka samo shi ba, inda ba ni da ilimin littafinsu, amma dai na san ba azumin da Allah ya farlanta ba ne. Wallahu a'lam. To kaga yanzu wanda ya zo ya ce zai azumi awa 24, kaga ya ƙetare iyaka, ya yi guluwi. Wanda ya zo ya ce zai azumi awa 12, wanda ya zo ya ce azumi awa 12, ko kuma zai azumi daga asuba zuwa awa 12, kaga shi ma ya yi me? Ya yi me? Shi ma ya kasa. To kamar yadda ƙetare iyaka ba daidai ba ne, Hakanan kasawa a cikin addini ba daidai ba ne. Wal khiyaru fi dhalika al wasatu, mafi kyawun zabi a nan shine tsayawa tsaka-tsaki. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Al wasatiyya wa huwa al akhdhu bin nusus kullaha, shine riko da nassi gaba ɗaya. Haka babu baya cikin musulunci a zo a wajabtawa mai jinin al'ada cewa sai ta rama sallah. Abinda kawai aka wajabta mata shine ta rama azumi. A mashru'iyyatul inkari ala man tashaddada fi din, ashe daidai ne a shari'a a yi inkari ga wanda ya tsananta a cikin addini. Kawai wani ya zo masallaci ya dinga zuwa muku da tsanani, sai a mai inkari bil uslubil munasib, da uslubi wanda ya dace, alladhi yuhaqqiqu al maqsuda, wanda zai tabbatar da manufa ta shari'a, wala yatarattabu alaihi mafasid a'zam, wanda kuma ba zai jawo banna mafi girma ba. Wani kawai ya bullo a masallacin ku, shi ɗin ta kife ne, an gane, shi ɗin ta kife ne, an yi sallah ya ce ta yi kaɗan, shi ce sallar a dole ne a dinga karatu a sallah da aya 100 ko kuma ƙarancin sallah shafi 2. Wannan ba daidai ba ne. Wajibi ne a yi masa inkari irin inkarin da ya dace, irin inkarin da ba zai jawo ɓanna ba. Ma kaga ka samu kanka a inda waɗancan suke masu bindiga kuma suna da tsanani a cikin addini. Kamar wani da ya bugo waya yake tambaya cewa wai ya samu kansa a inda Lakurawa suka mamaye, ya zai yi? Maka ba shi fatawa, muka ce ka bi su, dan idan baka bi su ba me zai faru? In baka bi su ba za su kashe. To kaga a nan gurin ka zo masallaci kana cewa tsanani a cikin addini bai kamata ba, kaga zai jawo ɓanna wadda ta fi ɓannar da ake ciki. Haka sai kai shiru, liman ya wuce sallah an raka 100 ka bi shi, an yi sallama ka je gida kai haƙuri, shi ne baka da zaɓi. Haka sai kai kiyasi ka gani a inkarin naka ba zai jawo matsala ba, zai jawo matsala ba. In ba zai jawo matsala ba sai ka yi, to sai ka san uzurin da za ka yi. Amma dai kai dai kada ka ja abin da zai zama. Ka san daga cikin abin da suke sukan zo gare su canza limami su kawo na da sauran hukunce hukuncen su. Da bugowa yana tambaya to ya za a yi, aka ce to suna da matsala a aqida, amma dai kai yanzu halin da kake ciki shine ka bi su kawai, abin da aka yi umarni sama anawa wa ta'atan. In gane? A abu na uku, annahu yanbaghi lisa'il, ya dace ga mai tambaya, idza dhanna bihi al-mufti ta'annutan, idan mai fatawa yayi tunanin cewa yana so ya ƙetare iyaka ne, bi sababi su'i mas'alatihi, saboda ne tambayar sa, an yubayyana annahu mustarshidun la muta'annitun, ya gaya masa cewa shi fa shirya yake nema ba wai jayayya yake so ba. Kama qalat Mu'adha, kamar yadda Mu'adha ta ce wa Aisha, lastu bi haruriya, ni ba yar haruru bace, walakin ni as'al, amma tambaya nake yi. Wa hina idhin yajibu al mufti ijabatuhu bid dalil alladhi yuzilu al ishkal. Anan kuma wajibi ne ga shi mai ba da fatawa ya bashi amsa da fatawar da za ta cire masa ishkalin da yake ciki, kama fa'alat Aisha radiyallahu anha, kamar yadda ummuna Aisha Allah ƙara mata yadda ta yi. Rabi'u, mas'ala ta huɗu, anna a'zama illatin tu'allalu biha al-ahkamu shar'iyya hiya awamir Allah ta'ala. Wato mafi girman illa ko mafi girman dalili da zaka kafa gurin hukunci na shari'a shine umarnin Allah wa awamir Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa bidhalika allat Aisha radiyallahu anha hadha al-hukm, da haka ne Aisha ta ba da dalili akan wannan hukuncin. Wa ajabata sa'ila, ta kuma bawa mai amsa tambaya, bi annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana ya'muruhum bi qada'i sawmi, yana umarta su da su biya azumi, wala ya'muruhum bi qada'i salati, baya umarta su da su biya sallah. Ya'ani law kana qada'u salati wajiban, da biyan sallah wajibi ne, la amarahum bidhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da wannan. La'annahu alaihi salatu wassalam ansahu al-ummatu lil umma, domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yafi yi wa al'umma nasiha daga cikin al'umma. Babu wani daga cikin al'umma nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fi yi wa al'ummar kwaɗayin alkhairi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga da ya san cewa biyan sallah ga mai jinin al'ada wajibi ne, to da ya faɗa. Wa ma taraka shay'an illa bayyanahu wa waddahahu, bai bar wani abu ba sai da ya bayyana shi ya masa dalla dalla. Wa hakaza yajibu an yakuna al-muslimu, haka nan ya wajaba musulmi ya zamo mustasliman lillahi ta'ala, yana miƙa wuya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, mu'azziman li shari'atihi, yana girmama shari'arsa, waqifan inda nususi sabita, ya tsaya gurin nassoshi da suka tabbata, yaf'alul ma'murat, yana aikata abin da shari'a ta yi umarni, li'anna shari'ata amarat biha, domin shari'a ta yi umarni da shi, wajtanibul mahdhurat, yana nisantar duk abin da aka hana, li'anna shari'ata nahat anha, domin shari'a ta hani akan wannan. Walau lam yudrik hikmata dhalika wa illatahu, ko da ya fahimci hikimar da ta sa shari'a ta yi wannan ba, ko kuma dalilin da ya sa shari'a ta yi wannan hukuncin. An gane? Ba dole ba ne ba sai ka san duk abin da shari'a ta ce me yasa ta faɗa. Ba dole ba ne ka ce ka tambaya ka ce menene yasa za a ce mai aljinin al'ada tarama azumi ko ba a ce tarama sallah ba. Dole ba ne sai ka sani. Haka ne wani taɓa tambayar da Ahmad Bamba, wai wani hukunci yana tambayar sa hadisi, ya ce mai ga yadda yake, wai sai tambaye sai yake ce masa wai menene dalilin, what me reason ɗin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hukunci? Ya ce to ai ba a tambaya. Ya ce ko kai yanzu kana raye ne saboda manzon sallallahu bai ce a kashe ka ba, in ya ce a kashe ka danne ka za mu yanka kawai. Ko kai yanzu mu manzon sallallahu ya ce a kashe ka za mu, ba za mu tambayi dalilin kashe ka ba. Da haka manzon sallallahu ya faɗa ya ce haka ne, ko ka gane dalili ko baka gane dalili ba, ko ka gane hikima ko ba gane hikima ba, haka Allah ya ce a yi, haka manzansa ya ce a yi. Na haka ba a tambayar menene yasa aka yi ko kuma dan menene aka yi. Ina ganin kamar a nan gurin lokaci zai waye mu, amma insha Allah ta'ala mun dora, mun abin nan sai mu kuma dora mu karasa fa'idojin kafin mu shiga tambayoyi.